Yawa a ce mutum in yana neman aure zai iya auren mata huɗu rana ɗaya, duk gasu a wadace. To ka ga dai yanzu sun tabbata, saura waccan ta wadatuwa din. Eh, saura waccan kuma ita ma za ta zo. Na'am. A baya, na'am. Mace ɗaya ce. Sai samari su je su ta layi. Eh, wannan yana jin haushin wannan kamar zakaru, ai ta rigima. Amma yanzu in dai akwai bayani kawai shikenan, sai ai bayani kawai. Yau wato shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya zo a cikin hadisin manzon Allah gaskiya ne. Abin da ka gane da wanda baka gane ba so ake ka yadda kawai. Eh, abin da ka fahimta da wanda baka fahimta ba shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da za a kasafin mata ko na namiji ma zai iya samun mace 40 ya luzuna bihi, waɗanda za su ji daɗi da shi, min qillatir rijali, wato da sababin karantuwar mazajen, saboda ƙarancin mazajen, wa kasaratin nisa'i, da kuma yawaituwar mataye din. A yanzu za ka iya samun wata ta shekara 30 kuma budurwa ce. Eh, za ka iya samun ya shekara 35 ma ba ta yi aure ba. Amma a da za ka ji dattijai suna cewa wata ta ce ita tun tana ya shekara 12 ma aka aurar da ita. Eh, ita tun tana ya shekara 12. Wannan fa dattijai da suke jin mu ko za su ji mu nan gaba sun san wannan abin haka yake. Eh, shekara 12 ta ce ita shekara 12 aka aurar da ita. An aurar da ita. To Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya faɗa haka sallallahu ta'ala alaihi wasallama, gashi ana gani kuma. Rawahu mashaykani wan Nasa'i. Wato wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Imam An-Nasa'i duk suka rawaici wannan hadisai guda biyu da muka karanta. Na tabbata ko shakka babu waɗanda suke sauraron mu yanzu a duniya da kuma wanda za su ji mu a nan gaba za sun san wannan abin da muke faɗa wanda ya fito warware, musamman yawaituwar mataye ɗin nan a da babu su. Eh, a da babu su, sun yi karanci, amma yanzu Allah ya wadata duniya da yawan mataye. To kaka dai Alqur'ani a alhadisin manzo Allah yake, Alqur'ani ya ba manzon Allah wannan dama, ya ce qul innama unzirukum bil wahyi, ka gaya musu dai kadai ne muku gargaɗi ne da wahayi.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: يا ابن آدم أنفق أنفق عليك. وقال: يمين الله ملأى سخاء لا يغيبها شيء الليل والنهار. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغض ما في يمينه. قال: وعرشه على الماء وبيده الأخرى القبض يرفع ويخفض. رواه الشيخان.
Daga Abi Huraira Allah ya kare yadda gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi, qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wato hadisul qudsi kenan wannan, ko ko ka kira shi hadisi rabbani. Allah ya ce, ya bana Adama, ya kai dan Adam, anfik, ka ciyar, na gaya maka, umsik, sai ciyar da kai. Shine Laraba suke cewa hatima fil jaybi ya tika ma fil ghaibi, ka fito da abin da ke cikin aljihun ka sai abin da bai zo ba kuma sai ya zo. Wato duk abin da ka bayar sai Allah ya koro, wato da taimakawa ake taimaka ma, sai ka taimaka sai a taimaka ma, sai ka bayar sai a baka. Shine abin da Allah ya kawo wannan fi'ili amri da kuma jawabin fi'ili amri din, wato fi'ili amri ne na shar'i da kuma jawabin amri din na jawabin shar'in sa. Ma'ana anfik, ka ciyar, kaji ko umfik, sai ciyar da kai, alaika, sai in ba da dama sai a dinga kwararo ma. Ma'ana duk mai bayarwa sai Allah tabaraka wataala sai ya bashi. Kaman yanda wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim ai sun rawaita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata rana da gari zai waye, ma min yawmin yadlu fihi shamsu illa wa malakani yanzilani, yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumsikan khalafan wa yaqulu al-akharu allahumma a'ti mumsikan talafan. Wanda manzo Allah yake cewa babu wata rana da za a.